ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriq wal maghrib. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ya ce, walillahi al-mashriqu wal maghribu. Allah ta'ala ya ce, walillahi, mulkin Allah ne, mallakar Allah ne, al-mashriqu, mahudar rana, wal maghribu, da mafaɗarta. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, kuka juyar da fuskokinku a cikin sallah, fasamma wajhullah, akwai fuskar Allah a nan. Inna Allaha wasi'un alim. Inna Allaha, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, wasi'un, mai wadatarwa ne, mai wadata ne, alimun, mai kuma yawan ilimi ne. Wannan aya, Ibnu Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah ya kawo ma'anoni guda huɗu da aka fassara wannan aya da su. Ma'ana ta farko, ko tafsiri na farko da malaman tafsiri suka yi wa wannan aya, shine abin da aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala, ya ce, kana awwalu ma nusikha min alqur'ani alqibla, wa dhalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila almadinati wa kana aktharu ahliha alyahud, amarahu Allah azza wa jalla an yastaqbila bayt almaqdis لما بضعة عشر شهرا، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب قبلة إبراهيم عليه السلام، فكان يدعو وينظر إلى السماء، فأنزل الله تبارك وتعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء، إلى قوله: فولوا وجوهكم شطره. فارتاب من ذلك اليهود وقالوا: ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها؟ فأنزل الله عز وجل: قل لله المشرق والمغرب، وقال: أينما تولوا فثم وجه الله. Wannan ita ce fassara ta farko da Abdullahi ibn Abbas ya yi wa wannan aya, cewa wannan aya ta sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya tarar da Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla. Idan za su yi sallah, idan za su yi ibada, alƙiblarsu shine Baitul Maqdis. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Sai ya tarar da Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, shi ma kuma Baitul Maqdis yake kallo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance a wannan lokaci yana kallon Baitul Maqdis inda Yahudawa suke kallo. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta addu'a, yana roƙon Allah ya canja masa alƙibla, Allah ya dawo da shi kallon Ka'aba, alƙibla ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah ya amshi wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su juyo daga kallon Baitul Maqdisi su dawo kallon Ka'aba, alƙibla ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar kallon Baitul Maqdisi ya dawo yana kallon Ka'aba a matsayin alƙibla, sai Yahudawa suke cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sai suka ce, to me yasa kuma ya canja alƙibla? Me ya ja ya canja alƙibla? Lokacin da ya hijira ya zo, ai Baitul Maqdis yake kallo, ya akai kuma yanzu ya canza alƙibla? To sai Allah ya saukar da wannan aya yana ba su amsa: walillahi al-mashriqu wal maghribu. Da gabas da yamma duka na Allah ne, haka nan kudu da arewa, duk wata kusurwa, duk wata nahiya, kowane ɓangare na gabas da yamma da kudu da arewa, ai duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kuma duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa a matsayin alƙibla, ai akwai fuskar Allah a nan. Da gabas da yamma da kudu da arewa, duk inda aka shar'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙi wannan nahiya a matsayin alƙibla, to ai akwai fuskar Allah a nan jalla wa'ala. To da haka wannan shine dalilin saukar ita wannan aya, inji Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma. Wannan ita ce magana ta farko. Idan kun riƙe wannan magana ta farko, to mu je ta biyu. Fassara ta biyu da aka yi wa wannan aya shine abin da Qatada yake cewa wannan ayar ta sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara sallah a Maka, ba Ka'aba yake kallo a matsayin alƙibla ba, yana kallon Baitul Maqdis. Har yayi hijira ya dawo Madina, yana kallon Baitul Maqdisi a matsayin alƙibla. To kafin a amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bashi dama a canja masa alƙibla ya koma yana kallon Ka'aba maimakon Baitul Maqdisi, sai da aka fara saukar da wannan ayar, aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya kalli ko'ina a matsayin alƙibla, babu matsala. Wato ba kai tsaye yana kallon Baitul Maqdisi sai kuma aka ce to ya dawo kawai kwatsam ya dawo ya kalli Ka'aba ba. A'a, akwai wani mataki da yake tsakanin kallon Baitul Maqdisi a matsayin alƙibla da kallon Ka'aba a matsayin alƙibla, akwai wani step a tsakaninsu. Shine wannan ayar take bayani, wato lokacin da aka ba shi dama, in dai yana jin ƙaiƙayi a haɗa alƙibla da Yahudawa, Yahudawa suna kallon Baitul Maqdisi, shi ma yana kallon Baitul Maqdis, in dai yana jin ƙaiƙayi, to yanzu an ba shi dama kowace kusurwa ya kalla, kowace nahiya ya kalla, gabas da yamma, kudu da arewa, aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Ina ba ta muna fahimta. To wannan ayar ita ce ta fara soke kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, sannan ta ba da dama in za a yi sallah, za a yi ibada, a kalli ko'ina, duk inda ka kalla daidai ne.
Mun gane, jama'a? To bayan wannan ayar, sannan kuma sai aka saukar da ayoyin da za mu ji nan gaba, ayoyin da suka zo kuma suka ce a koma kallon Ka'aba a matsayin alƙibla. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. To daga nan kuma sai aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya koma kallon Ka'aba a matsayin alƙibla. Amma kafin a bashi dama ya kalli Ka'aba, sai da aka soke kallon Baitul Maqdisi ta hanyar halatta masa ya riƙi kowace nahiya da kowace kusurwa a matsayin alƙibla, babu matsala. Ina fata muna fahimta. Ibnu Jarir ya ce wa qala akharuna, ya ce wasu malaman tafsiri irin su Qatada da makamantansa suna cewa bal anzalallahu hadhihi al-ayata qabla an yafrida ala nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam wa ala almu'minina bihi at-tawajjuha shatr al-masjid al-harami. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita kafin a saukar da ayoyin da suka yi umarni a kalli Ka'aba a matsayin alƙibla. Wannan ayar aka fara saukarwa, wacce ita ta soke kallon Baitul Maqdisi a matsayin alƙibla. Yace wa inna ma anzalaha alaihi mu'alliman nabiyahu alaihi salatu wassalam bidhalika wa ashabahu anna lahum at-tawajjuha biwujuhihim lis-salati haythu sha'u min nawahi al-mashriqi wal maghribi. Wannan aya ita ta fara sauka kafin a ce a dawo da ƙibla zuwa Ka'aba, a dawo ana kallon Ka'aba a matsayin ƙibla. Wannan ayar ita ta fara sauka, ta ce duk inda kuka ga dama ku kalla ku yi sallah. Ina ba da muna fahimta. Kuna jin nauyi, kuna jin ƙaiƙayi cewa ƙiblar ku iri ɗaya da Yahudawa? Yahudawa suna kallon Baitul Maqdisi suna sallah, kuma kuna kallon inda suke kallo? In kuna jin wannan ƙaiƙayi, to an sauƙaƙa muku, ku musulmi, duk inda kuka kalla ku yi sallah. Wannan ya kalli yamma, wannan ya kalli gabas, wannan ko ina kuka kalla. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda kuka kalla yayi a matsayin alƙibla. To wannan aya ita ta fara sauka, ta bawa muminai dama su kalli ko ina haisu sha'u min nawahil mashriqi wal maghribi, li'annahum la yuwajjihuna wujuhahum wajhan min dhalika wa nahiyatan illa kana jalla sana'uhu fi dhalika alwajhi wa tilka nahiya. Duk inda muminai suka kalla suka yi sallah, Allah ya ba su labari cewa fuskar Allah tana nan, za su samu fuskar Allah. Ko ina suka kalla akwai Allah, don haka su kalli ko ina su yi sallah. Li'anna lahul mashariqu wal magharibu, domin Allah shine mamallakin gabas da yamma, mahudar rana da mafaɗarta. Wa annahu la yakhlu minhu makan, cewa babu inda mai sallah zai kalla yayi sallah ba tare da ya zama Allah yake kallo ba. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, innal musalli idza nasaba wajhahu lis-sala nasaba Allahu wajhahu ilayhi. Shi mai sallah duk lokacin da ya tashi ya kalli alƙibla yayi kabbara, to fuskarsa tana kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata muna fahimta. Za mu ji ƙarin bayani akan wannan. Ya ce ƙala jalla wa azza, Allah ta'ala yana cewa wala adna min zalika wala aksara illa ma'ahum aina ma kanu. Mun ji fassara ta biyu? Mun ji fassara ta biyu?
Na'am.
To mu je fassara ta uku. Fassara ta uku, wasu malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai kamar su Abdullahi ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar yana ganin wannan ayar Allah ta'ala ya saukar da ita don ta yi bayani cewa wanda yake sallah ta nafila Akan abin hawa a matsayinsa na matafiyi, ko kuma lokacin da ake cikin tsoro mai tsanani, ana tunanin abokan gaba za su iya ɓullowa ta nan, ko abokan gaba za su iya ɓullowa ta nan, ko za su iya ɓullowa ta nan su kawo hari. To a irin wannan lokacin kallon alƙibla ba wajibi ba ne, za a iya kallon ko'ina a yi sallah. Ko dai a yanayin tafiya, idan mutum yana kan abin hawa, kagan kana kan abin hawa, mai yiwuwa garin da za ka yi ya zama gabas ne, wani lokacin garin da za ku ya zama arewa ne, wani lokacin ya zama kudu ne, wani lokacin ya zama yamma ne. Da haka daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yakan yi sallan nafila, yakan yi sallan nafila akan abin hawa, haisu ma tawajjahat bihi rahilatuhu, ko ina abin hawar ya kalla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallan nafila akan abin hawa, ba farilla ba, ba sallar farilla a zahar ko la'asar ko magariba ba, a'a, nafila yakan yi ta akan abin hawa, akan taguwa, yayi kabbara, yayi sallah raka'a biyu duk inda taguwar tasa take kallo. To sai Abdullahi Ibn Umar ya ce ayar da ta halatta wannan, ayar da ta nuna cewa a yanayin tafiya matafiyi idan yana kan abin hawa zai iya yin nafila ko da abin hawan nasa ba alƙibla yake kallo ba. Sannan a hali na yanayi na tsoro, ana fargaba ta kawo hari na abokan gaba, a irin wannan yanayin ma ko ina mutane za su iya kalla su yi sallah, saboda wato yanayin da suke ciki na fargaba da tsoron cewa za a iya kawo musu hari ta ko ina. Ina ba da muna fahimta. To shine Ibnu Jarir ya ce wa qala akharuna, wasu kuma cikin malaman tafsiri irin su Abdullahi Ibn Umar suna cewa nazalat hadhihi al-ayatu ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama iznan min Allah azza wa jalla. Allah yana ba da izini ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an yusalli at-tatawwu'a haythu tawajjaha wajhuhu min sharqin aw gharbin fi masirihi fi safarihi fi hali musayafa wa shiddatil khawf. Wannan ayar ita ce ayar da ta ba da dama ga matafiyi idan yana kan abin hawa zai iya yin sallan nafila duk inda abin hawan yake kallo. Wannan aya kuma ita ta ba da dama cewa kallon alƙibla ba wajibi ba ne a lokacin da ake cikin yanayi na tsoro da fargaba. Kuna tunanin idan kuka taru kuka kalli alƙibla kuna sallah, abokan gaba za su iya kawo muku hari ta bayan ku. To shikenan sai aka su biyu, wasu su kalli alƙibla, wasu kuma su kalli yamma, wasu su kalli kudu su yi sallah, wasu su kalli arewa. Wannan ayar ita ta nuna halaccin haka. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Da gabas da yamma da ko ina na Allah ne, duk inda kuka kalla akwai fuskar Allah, ku kalla ku yi sallah, babu matsala. In dai sallah ce ta nafila akan abin hawa, ko sallah ce za a yi a yanayi na fargaba da tsoro. Wannan shine fassarar Abdullahi Ibn Umar da shi da wasu tabi'ai yanda suka fassara ayar kenan. Wannan ita ce fassara ta uku da aka yi wa ayar. Fassara ta huɗu kuma, wasu cikin malaman tafsiri daga cikin tabi'ai suke cewa wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita don bayani na hukuncin sallar wanda ya manta ya kalli wurin da ba alƙibla ba ya yi sallah bisa ga mantuwa ko rashin sani. Ya zai yi?
Kun gane jama'a? Mutanen da suka zo suka sauka a wani gari a matsayinsu na baƙi, yana faruwa ko baya faruwa? Ka je ka sauka a hotel a wata ƙasa, mai yiwuwa ma ƙasa ce ta arna, a America ko a London. An kai ka ɗakin hotel, ka rasa ina ne alƙibla, kai ta juye-juye kana kallon ɗakin. To kawai a ƙarshe kawai sai ka zaɓi inda ka ya kwanta maka. Wani lokacin wata zuciyar ta ce ma, "Kai, nan ne fa alƙibla." Wata zuciyar kuma ta ce ma, "Malam, nan ne fa." Ina ba da muna fahimta. To a irin wannan yanayin, in ka rasa ina ne alƙibla, ka zaɓi ɗaya, ka zaɓi wanda ya fi kwanta ma, ka kalla kai sallah. Da safe ko washe gari sai ka gano cewa ba nan ne alƙibla ba, sallar ka ta yi. Kun gane jama'a? Shine abin da ayar take magana, cewa duk mutumin da alƙibla ta ɓace masa, ya kasa gane alƙibla, ko saboda yana tafiya akan wato sahara, ya sauka a wani wuri a matsayinsa na matafiyi, ya rasa wanda zai tambaya, ba musulmi a wurin, ko ma cikin dokar daji ne ko yashi ne da sahara, bai gano ina ne alƙibla ba, ya zaɓi wata nahiya ya kalla ya yi sallah, to ko kuskure ne sallarsa ta yi, babu ramako a kansa. Ina ba da muna fahimta. Rabi'a yake cewa kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. An Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a an abihi, shine Amir ibn Rabi'a, yake cewa kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi lailatin sauda muzlima, a wani dare wanda daren akwai duhu sosai. Fa nazalna manzilan, kuma muna matsayin matafiya ne. A cikin dare sai muka samu wuri muka sauka. Matafiya suna cikin tafiya da daddare sai suka tsaya, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa ja'ala ar-rajulu ya'khudhu al-ahjara fa ya'malu al-masjida yusalli fihi. Kowa daga cikin mu sai ya dinga ɗaukan dutse yana zana inda yayi sallah. Kowa sai ya dan zagaye wani waje da duwatsu haka sai yayi sallah. Falamma asbahna, ya ce da gari ya waye, rana ta fito, idza nahnu qad sallaina ala ghairi al-qibla. Da gari ya waye sai muka gano cewa dukkaninmu ba mu yi sallah zuwa ga alƙibla ba, duk kuskure muka yi, saboda duhun dare ba mu iya gano ina ne alƙibla ba. Kuma da muka wayi gari muka tarar duk inda muka kalla jiya da daddare muka yi sallah ba daidai ba ne. Ya ce faƙulna ya Rasulallahi, sai muka ce ya manzan Allah, laqad sallaina lailatana hadhihi li ghairi alqibla. Muka ce wa manzan Allah, jiya da daddare fa duka ba mu sallah zuwa ga alqibla ba, duk mun yi kuskure. Fa anzalallahu azza wa jalla: walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Sai Allah ya saukar da wannan aya: walillahi al-mashriq wal maghrib, mulkin Allah ne gabas da yamma, kudu da arewa, duk mulkin Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk inda kuka kalla kuka yi sallah, in dai bisa ga kuskure ne, an yafi ku, babu ramuwa akan ku, kuma sallar ku ta yi. Ina fata muna fahimta. Shi yasa ya zo cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Lokacin da aka soke kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da muminai idan za su yi sallah su kalli Ka'aba a matsayin alƙibla. Wani daga cikin sahabbai ya ce wannan ayar da daddare ta sauka bayan sallar isha'i, da asuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito sallah sai ya canja alƙibla, maimakon a kalli Baitul Maqdis sai aka juya aka kalli Ka'aba, ɗakin Allah.
Yace da muka yi sallar asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kadai ne muke da labarin cewa an canja alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Ka'aba. Da aka yace bayan mun idar da sallah muka fito, yace da sai na zo wucewa ta kusa da Masjidi Quba, masallacin Quba. Kun san masallacin Quba bai da nisa daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai yiwuwa kai tafiyar minti 10 zuwa minti 15 ko 20 a ƙafa, babu wani nisa mai yawa zaka kai Masjidin Quba daga Masjidin Nabawi. Haka ne? To sai yake cewa da muka fito muka idar da sallah, sai muka zo wucewa ta Masjidu Quba. Yace sai muka tarar da mutane suna sallah a masallacin suna kallon Baitul Maqdis. Yace nan take sai muka je muka kama limamin nasu, muka riƙe shi haka, sai muka yi kwana da shi, muka kalli kibla da shi, muka ce masa jiya da daddare an saukarwa da manzon Allah Qur'ani, an ce kuma ya canja alƙibla, ya daina kallon Baitul Maqdis ya kalli alƙibla. Yau ɗin nan sallar asuba manzon Allah alƙibla ya kalla, Ka'aba ya kalla a matsayin alƙibla, ba Baitul Maqdis ba. Yace sai muka kama limamin nasu muka juyo da shi saitin alƙibla a Ka'aba. Yace mamun ma su ma suka biyo shi, suka juyo suka ci gaba da sallah. Sun yi raka'a ɗaya suna kallon Baitul Maqdisi, raka'a ta biyu kuma suka yi ta suna kallon Ka'aba. Kuma ba a ce su sake sallah ba, ba a ce su yi sujudu sahau ba, ba a ce su yi komai ba. Walillahi al-mashriq wal maghrib. Wato duk lokacin da ka kalli alƙiblar da ba nan ne alƙibla ba, duk inda ka kalla a matsayin kuskure, ka ɗauka alƙibla ce, ya bayyana cewa ba alƙibla ba ne, to babu komai a kanka, ka ci gaba da sallarka. In kana cikin sallah ka yi raka'a biyu, kawai sai wani mutum ya zo ya ce maka, "Malam, ba fa daidai kake sallar ba, ka ga alƙiblar nan," sai ya juya ka haka. To me za ka yi? Shi kenan, inda ya juya ka, ka ci gaba da sallar ka. Kun gane jama'a? Wannan yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Ka je wani wuri a matsayinka na bako, baka san ina ne alƙibla ba. Ina fata muna fahimta. Ka zo kawai ka yi kabbara kana sallah. Mutanen garin su mutanen gari ne, sun san inda alƙibla take. Kawai sun zo wucewa sai suka ganka ka kalli wani waje ba alƙibla ba. Sai bayan ka yi raka'a biyu za ka yi azahar, suka kama ka suka juyo da kai, suka ce maka, "Malam, nan ne alƙibla." To shikenan, ka ci gaba da sallarka, babu komai akan sallarka, sallarka ta yi. Jama'a, kun gane? Wato duk wanda ya kalli wani wuri ba alƙibla ba bisa ga kuskure, babu komai a kansa. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan shine fassarar da wato Amir ibn Rabi'a, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda, suka yi wa wannan aya. Kaga Ibnu Jarir ya haɗa fassarori guda huɗu akan ayar, haka ne? To amma kafin mu ji me Ibnu Jarir ya rinjayar a cikin waɗannan fassarori guda huɗu da ya kawo ƙarƙashin ayar, kafin mu ji me ya faɗa, wace fassara kuke gani ta fi dacewa da siyaƙin ayoyin da muke magana? In dai kuna biye da mu a tafsirin da muka yi wa ayoyin da suka gabaci wannan ayar, in dai kuna tare da mu, wacce ma'ana ce kuke ganin ta fi kusa ta dace da jerin gwanan ayoyin da suka gabata? Mala Albani. Na farko? Eh? Wani ne na uku?
Wanda yake kana nafila da kuma kuna tsaye ya yi wasu.
Ina jinka. Wanda zai fi dacewa da siyakin ayoyin da muke magana shine fassara ta farko da fassara ta biyu. Saboda siyakin ayoyin da muke magana, Allah subhanahu wata'ala yana kawo mana Abin da Yahudawa suke faɗa game da addinin Musulunci ko game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin suka. Allah yana kawowa yana ba da amsa. Yahudawa sun soki canja alƙibla da manzan Allah ya yi. Kama yadda Yahudawa suka soki annashu, shafe wata aya a kawo wata aya a madadinta. Sun soki wannan a matsayin suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin yunkurin ƙaryata Ƙur'ani da ƙaryata addinin Musulunci da ƙaryata annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka nan kuma Yahudawa sun yi ƙoƙarin su kawo suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da lamarin canja alƙibla. Cewa suka ce, to me yasa ya canja alƙibla? Da yana kallon Baitul Maqdisi, yanzu kuma ya koma yana kallon Ka'aba a matsayin ƙibla. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Amsa: qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina, kowace kusurwa, kowace nahiya ta Allah ce. Allah mai iko ne ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli inda ya ga dama, inda Allah ya ga dama ya shar'anta. Malam, mu je, sai Allah ya ce me?
وقالوا اتخذ الله ولدا. سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Kuma mawa dai Allah ta'ala ya ce wa ƙalu, Yahudawa ba su gushe ba suna faɗin miyagun maganganu akan Allah, akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin miyagun maganganun da suka faɗa akan Allah karan kansa jalla wa'ala, ƙalu sun ce ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah yana da ɗa. Yahudawa sun yi wa Allah ƙarya, sun jingina wa Allah haihuwa, sun ce Allah ya haihu. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ta'ala ya ce wa qalu, Yahudu da Nasara suna yi wa Allah ƙarya, suna cewa Allah yana da ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Cewa Allah yana da ɗa, wannan suka ne a cikin kamalar Allah, sukan cikar kamalar Allah ne, jingina wa Allah tawaya ne, naƙasu ne a jingina wa Allah ɗa. Allah bai haihu ba. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai haihu ba, Allah bai da ɗa. Ala innahum min ifkihim la yaqulun walad Allah wa innahum lakadhibun. Allah ya ce ala, ku saurara, min ifkihim, daga cikin muguwar ƙarya da suke yi wa Allah, la yaquluna, suna cewa waladallahu, suna cewa Allah ya haihu. Wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke yi, Allah bai haihu ba, Allah bai da ɗa. Da Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, da Kiristoci da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, duka wannan magana ta su kafirci ne, suka ne ga Allah, Allah bai da ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai haihu ba. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Halittun sama da ƙasa duka bayin Allah ne, halittun Allah ne. Idan Allah yana da ɗa, ai Allah ya zama biyu kenan. Saboda daga cikin sha'anin ɗa shine ya gaji ubansa.
Idan Allah yana da ɗa, to Allah biyu ne kenan. Jama'a, kun gane? Subhanallah, Allah kuma ba biyu ba ne, Allah ɗaya ne. In dai Allah yana da ɗa, to ɗan zai zama yana ɗauke da irin siffofin Allah, shi kuma Allah bai da kishiya, bai da abokin tarayya. Subhanallah. Idan Allah yana da ɗa, to Allah yana buƙatar mataimaki kenan. Subhanallah. Saboda mutane suna haihuwa don neman mataimaki. Mutane suna haihuwa don neman mataimaki. Lokacin da ƙarfinka ya fara ƙarewa, shi kuma ɗanka lokacin ya kawo ƙarfi, sai ya taimaka maka. Lokacin da ka doshi shekara 60, 70, idan ka yi aure ka haihu, a lokacin kuma 'ya'yanka sun taso sun kai shekara 30, 40, sai su taimaka ma. Ina ba da muna fahimta. Kana kwance a gida, mai yiwuwa baka da lafiya, tsufa ya fara kama ka, sai da sanda, sai an raka ka ban ɗaki, sai an kai ka asibiti, sai an baka abinci a baki, saboda kana da rauni, ƙarfinka yana da farko yana da ƙarshe. Yanzu kana matsayinka na matashi mai ƙarfi a ganiyar kan aka ce yanzu a fita da gudu, ai gudun awa 3, mai yiwuwa kai ne a gaba, za ka je ka dawo. To amma nan da shekara 40, maganar da ake yi yau ita ce, shekara 40 aka ce fita a guje, ga wani matashi na. Yanzu dai aka ce a fita a guje, zai na san zai fita a guje, ko ba haka ba? Mai yiwuwa zama shine number one. Amma haka zai zauna nan da shekara 40 ko 50 yana raye, a wannan ƙarfin diya ne ya tafi, ya tafi, saboda ƙarfin Allah ne kawai baya gushewa. Allah ne ƙarfinsa bai da farko bai da ƙarshe. Amma mu Allah farko ya halice mu cikin rauni. Summa ja'ala min ba'di quwwatin, min ba'di dha'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Mun fara da rauni, aka haife mu 'yan jarirai, muna da rauni, kanmu ma ka taɓa haka zaka iya latsawa. Haka aka haife mu baki ɗayanmu, har muka zo muka kawo ƙarfin da muke kai, ƙarfi na matashi, ƙarfin da muke iya yin komai, har ma ake gwagwarmaya da mu, ake wato tada ƙura da mu. To a hankali kuma sai Allah ya karɓe wannan ƙarfin. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, kuma furfura da rauni sai kuma ya biyo bayan wannan ƙarfin. Da babu ƙarfin, kuma a ƙarshe ƙarfin zai tafi. Ina ba da muna fahimta. To wannan shi yasa muke buƙatar me? Muke buƙatar haihuwa. Mutane suna haihuwa saboda su suna mutuwa, saboda suna mutuwa. Da a ce mutane ba sa haihuwa, da tuni mutum ya ƙare, da ba a samu mutum ko ɗaya a doron ƙasa ba. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Shekara 150 da suka wuce a faɗin Akara, ka nemo mana wani mutum wanda zai ce maka shekara 150 ina nan. Akwai? A Ghana gaba ɗaya, malam, a Ghana gaba ɗaya akwai mai shekara 150? Babu. Babu mai shekara 150 a faɗin Ghana. To kenan shekara 150 da suka wuce duka babu mu, ba mu ne a duniya ba gaba ɗaya. Iyayenmu ne da kakanninmu sun haife mu ne saboda za su mutu, mu za mu gaje su mu ci gaba da gudanar da duniya. Mu za mu gaje su a masallaci mu ci gaba da sallah, mu za mu gaje su a kasuwa mu ci gaba da kasuwanci, mu za mu gaje su a gidaje mu ci gaba da aure muna ajiye mata, mu za mu gaje su a titina mu ci gaba da hawa abin hawa, mu za mu gaje su a ko'ina, ma'aikatun gwamnati mu za mu gaje su a nan, kasuwanni mu za mu gaje su, a ƙodago mu za mu gaje su, 'Yan dako mu za mu ga duka su sun mutu, komai mu za mu karɓa mu ci gaba. Sun danƙa mana masallatai, mu za mu ci gaba da sallah. Sun danƙa mana kasuwanni, mu za mu ci gaba da siye da siyarwa. Sun danƙa mana gidajensu, mu za mu ci gaba da zama a ciki. Mu ma haka za mu fita mu danƙa a hannun 'ya'yanmu su gada, su gaji masallatanmu da gidajenmu da kasuwanninmu da harkokinmu gaba ɗaya su ci gaba. To haka za mu yi ta tafiya. Waɗannan su tafi 'ya'yansu su gaje su, su ma su tafi 'ya'yansu su karɓa. Haka za a yi ta yi. Shine khala'ifa fil ardi, shine waja'alakum khala'ifa fil ardi. Da haka shine dalilin da yasa muke buƙatar haihuwa. Allah fa, Allah yana mutuwa bare ya buƙaci wanda zai gaje shi? Allah yana gajiyawa bare ya buƙaci wanda zai taimake shi? Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Da haka duk wanda ya jingina wa Allah ɗa, arne ne kai tsaye, arne ne, kafiri ne, ya zagi Allah. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakazibun. Ƙarya suke yi wa Allah. Allah bai da ɗa, Allah baya buƙatar ɗa, baya mutuwa, baya gajiya, bai da abokin tarayya cikin siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. Shi kaɗai yake, al-ahadul fardu as-samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ina ba da muna fahimta. To da haka duk waɗanda suka ce Allah ya haihu arna ne, mushrikai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya kafurta su, Allah ya tabbatar arna ne, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Sai Allah ya ce qatalahum Allah. Allah ya tsine musu albarka wannan zagi da suka yi wa Allah. Allah ya yi fushi, Allah ya tsine musu. Ina ba ta muna fahimta. Shi yasa aka ce maka in kaga ana bikin Kirsimeti, ku daina zuwa inda ake bikin Kirsimeti, domin tsinuwar Allah ce take sauka a kansu a wannan lokacin. Idan suka taru suna cewa Allah ya haihu, Allah ne yake kallon su, yake saukar musu da tsinuwa, yana tsine musu albarka. Ku daina zuwa taron Kiristoci ko taron Yahudawa a coci, suna biki na Kirsimeti suna cewa Allah ya haihu. A wannan lokaci ruwan tsinuwa ake musu, ruwa ake musu na tsinuwa, tsine musu albarka Allah yake yi. To shi yasa zaka tattauna da Kirista ko ba Yahude, ka tattauna da shi akan cewa Allah yana da ɗa, ka ce masa ƙarya ne, Allah bai da ɗa, Allah bai haihu ba. To shi kuma tunda ya fara zuwa coci, abinda ake koya masa cewa Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Kun gane jama'a? Wannan shine babban abin da ake tattaunawa da Kirista. Ya yadda Allah bai haihu ba, ya yadda Allah guda ɗaya ne, bai da ɗa, bai da kishiya, bai da abokin tarayya. In bai yadda ba, ya mutu akan wannan aƙida, arne ne, mushriki ne. Bai halatta a yi masa istighfari ba. In ya mutu bai halatta a ce Allah ya ji kansa ba. Ina fata muna fahimta. Bai halatta a yi masa addu'a ba in ya mutu akan aƙidar cewa Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Ya mutu arne, bai da alaka da rahama Allah ta kusa ko ta nesa. Shi yasa Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, sun ce Allah ya riƙi ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Bal lahu ma fis samawati wal ard, bal ƙarya suke yi, lahu ma fis samawati wal ardi, duk abin da yake sama da ƙasa mulkin Allah ne, halittar Allah ne, gudanarwar Allah ne. Kullun lahu qanitun, duk abin da ke sama da ƙasa lahu ga Allah, qanituna masu miƙa wuya ne, masu biyayya.
Wannan kunuti kenan, qunutun rububiyya au qunutul ilahiyya? Sai mu ce fa fil mu'mini qunutun rububiyyati ilahiyya wa fil kafiri qunutun rububiyyati dunal ilahiyya. Allah ta'ala ya ce kullun lahu qanituna. Duk wani abu na halittun Allah a sama ko a ƙasa, qanituna, sun miƙa wuya, suna cikakkiyar biyayya ga Allah. To wani ya ce mana a'a, to ga arna nan sun ƙi biyayya ga Allah. A'a, ba wannan biyayyar ake magana ba. Ana nufin biyayya ta bin tsarin da Allah ya tsara na rububiyya. Har arna sun miƙa wuya ga tsarin Allah. Wane irin tsarin Allah? Suna bacci ko ba sa bacci? To sun isa su ce mu daga yau, tunda Allah ya tsara mutum ya dinga bacci, mu mun daina, daga yau za mu yi wa Allah tawaye? Za su iya? Suna gajiya ko ba sa gajiya? To daga yau su ce mu mun daina gajiya, tunda Allah ne ya tsara mutum ya ji ya gaji, to mu mun daina, za mu yi wa Allah tawaye. Za su iya? Da idanunsu suke gani, da kunnensu suke ji. To su ce mu za mu yi wa Allah tawaye, yanzu da ido za mu dinga ji, mu dinga gani da kunne. Za su iya? Na'am. Ana cin abinci da baki, su ce yau daga yau za mu yi wa Allah tawaye, ta kunna za mu dinga cin abinci. In suka yi loma sai su zuba a kunne. Ba Allah ne ya tsara abinci a sa a baki ba? To mu yanzu za mu canza, da kunna za mu dinga yi. Ba da hanci ake shakan numfashi ba? Haka Allah ya tsara. To za mu canza, yanzu da ƙafa za mu dinga numfashi. Wa zai iya? Duk kafircin arne zai iya saba wannan tsari na Allah? To shine kullun lahu qanituna. Dukkanin halittu sun miƙa wuya ga tsarin da Allah ya tsara. Duk kafircin al'arne ya isa ya bugi ƙirji ya ce ni ba zan mutu ba? Ya ce ni na kafircewa Allah, na bijire, na yi wa Allah tawaye, ni ba zan mutu ba, tunda Allah ne ya rubuta za a mutu. Eh, jama'a, kuna fahimta? Akwai arnan da saboda kafircinsa zai hana kansa mutuwa, ya ce ya fita daga tsarin, tunda dai wannan system ne na Allah. Allah ne ya yi system ɗin a haife ka kuma ka mutu. Dolen ubanka, ko ka so ko kaki, haka ne ko ba haka ba? Duk kafircinka haihuwarka za a yi, duk kafircinka kuma sai ka mutu. To akwai arnan da ya sai ce zai fita daga wannan tsari na Allah? Na'am, babu. To don haka kullun lahu qanituna. Bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanituna. Halittun sama da na ƙasa, waɗanda suka yi imani da waɗanda suka kafirce, duka fa sun miƙa wuya ga Allah fa, ɗau'an aw karhan. Suna so ko ba sa so fa, dole fa sun miƙa wuya ga Allah, sai yanda Allah ya tsara. Haka suke rayuwa. Ina fata muna fahimta. In ba haka ba mana, a samu arnan da zai ce shi saboda kafirci yau ya daina numfashi, tunda Allah ne ya tsara mutum ya dinga numfashi, shi yanzu ya daina. Ko ba haka ba? Ya daina mana ya gani. Ko ba haka ba? To kaga wato rububiyya ta Allah, kowa ya yi wa Allah biyayya. Ko ba haka ba? Na dolen dole kenan, biyayyar da babu lada kenan, saboda ta dole ce. Wacce ba ta dole ba nan ne ake da lada. Ka zo kai sallah biyar a rana, kaga wannan ba na dole ba ne, in kaga dama zaka ki, ko kada ka sha giya, in kaga dama sai ka je ka sha giya. To wannan shine idan ka shaƙa da hancinka, ka ji da kunnenka, ka yi tafiya da ƙafarka, ka gaji, ka yi bacci, ka tashi, ka huta, duk wannan haka Allah ya tsara, amma ba lada fa, ba lada, saboda na dole ne. Har Fir'auna ma haka yake yi, dole tsarin Allah yake bi, dole, ba yanda ya iya.
Duk kafircinsa dole ya bi wannan tsari na Allah. To shine Allah ta'ala ya ce kullun lahu qanituna. Sai Allah ya ce
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard. Badi'us samawati wal ard, fa'il bi ma'ana mubdi. Allah ta'ala shine mahaliccin sammai da ƙasai, halitta mai ƙayatarwa, mai ban al'ajabi da ban mamaki. Badi'us samawati wal ard, ay khaliqus samawati wal ard min ghairi misalin sabiq. Allah ta'ala shine ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma ya yi halitta mai ban al'ajabi, mai ban mamaki, mai ban ƙayatarwa, ba tare da ya kwaikwayi wani ba. Wacce sama Allah ya kwaikwaya ya yi tasa? Ƙasan wa Allah ya gani ya kwaikwaya ya yi tasa? Babu. Badi'u samawati wal ardi kenan. Allah ta'ala shine ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya kwaikwayi halittar a wajen wani ba. Babu su, babu alamar su, babu wanda ya taɓa tunanin meye sama meye ƙasa. Allah ya halicce su ba tare da cewa an taɓa yin irinsu ba. Ina fata muna fahimta. Allah ya sa sama tana zubo da ruwa, ƙasa kuma Allah ya yi ta tana zuƙar wannan ruwa tana sha. Ƙasar kuma Allah ya yi ta akwai abubuwan da suke fitowa daga cikinta, akwai abin da ke shiga cikinta. Saman ma Allah ya yi ta akwai abubuwan da suke sakkowa daga saman, akwai abubuwan da suke hawa cikinta. Allah ya yi halitta mai ban ƙaye, mai ban al'ajabi. Ina fata muna fahimta. Tare da haka, min ghairi misalin sabiqin, ba tare da cewa akwai wata sama wacce aka taɓa yi sannan Allah daga baya ya yi tasa ba, ko akwai wata ƙasa da aka taɓa yi sannan daga baya Allah ya yi tasa. A'a, Allah ya yi sama ya yi ƙasa, ba a taɓa yin sama ba, ba a taɓa yin ƙasa ba. Jalla wa'ala. Idza qada amran, idan Allah ya yi nufin wani al'amari, idan Allah ya yi nufin wani hukunci. Alqada'u huna qada'un kauni, wato idan Allah ya yi nufin ƙaddara wata ƙaddara, fa inna ma yaqulu lahu kun, to abin da Allah ya yi nufin ya tabbatar, abin da zai ce wa wannan abu, kawai Allah zai ce masa kun, kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance. Saboda girman Allah da cikar ƙudurarsa da cikar ikon Allah, da kasancewar sama da ƙasa mulkin Allah ne, gudanarwarsa ce, sai abin da ya ga dama ya zartar yake faruwa a sama da ƙasa. Saboda cikar mulkin Allah, idan ya nufin wani abu ya faru, inna ma ya ƙulu lahu kun, kasance, kawai zai ce wa abin fa ya kunu, sai ya kasance. Idan ruwan sama Allah ya nufin a yi, Allah zai ce masa kun, kasance, fa ya kunu, sai kaga an yi ruwa. Idan rana ce Allah ya nufin ta faɗi, kun zai ce mata ta faɗi, sai ta faɗi. In fitowarta ne, kun fa ya kunu ne, sai ta fito. Duk abin da Allah ya yi nufi a sama ko a ƙasa, kun fa ya kunu ne. Saboda cikar mulkin Allah da isar ƙudura ta Allah, duk abin da Allah ya ga dama kawai umarni zai bawa wannan abin da kafin da nunun, kun, kasance, fa ya kunu, sai ya kasance. To wannan siffa ta Allah ce shi kaɗai. Shi yasa muke cewa babu wanda ya kai shehunnan ɗariƙar Tijjaniya kafirci. In kana neman cikakkun zindiƙai, kana neman tatattun arna, kana neman lafiyayyun mushrikai, idan ka samu shehunnan ɗariƙar Tijjaniya to an rufe ƙofa.
Wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala ƙarara Shehu Ibrahim Inyas na Senegal ya rubuta a cikin littafinsa mai suna Kunakiriya a shafi na 7, ya ce saƙaniyar latifu na hawa kankan, ya ce wa rabbu a maqama kun kun. Ya ce wannan matsayin na Allah, ni ma Allah ya ban irin wannan matsayin, ni da Allah ne yanzu muke da matsayin kun fa ya kunu. Ni ma duk abin da na ga dama ya faru zan ce wa abun kun kasance, fa ya kunu, sai ya kasance. A wani waje yake cewa shi dai Shehu Ibrahim Inyas na Senegal yake cewa a menene ɗaya baitin nan nasa na shirkan nan? Tunamun mana. Eh, kunkun ɗin nan ai gashi mun kawo na kunkun, saƙaniyar latifu nahwa kankan wa rabbu a'tani maqama kun kun. Yace in qultu kun yakun bila taswifi, in qultu kun, ya ce yakun bila taswifi. Yace Allah ya bani tasrifi, daidai nake da Allah, duk abin da na ga dama zan cewa abin kun kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Haka Tijjani ma ya faɗa, shi ma ya ce shi ma yana da kun fa yakunu. To kaga waɗannan zindiƙai ne, mushrikai ne. Idan ka ji muna cewa ɗariƙar Tijjaniya shirka ne, kafirci ne, ba su da alaƙa da addinin Musulunci, to muna nufin waɗannan shehunnan ne. Ba muna nufin wani miskini wanda shi bai san hawa ba, bai san sauka ba, an haɗa shi da salatul fati, an ce masa ya dinga salatul fati kafa 78 da safe, ya dinga yin kafa 999 da yamma. Shi wannan kawai an haɗa shi da carbi ne, kawai an haɗa shi da salatul fati, amma bai san aƙidin na kafirci ba. Shi wannan ba shi muka ce ma kafiri ba. Akwai mutane da dama da aka sa su a Tijjaniya, su ba su san akwai aƙidu na kafirci ba, ba su san Shehu ya ce shi da Allah iri ɗaya ba, ba su san Shehu ya ce shi ne Allah ba, ba su da ilimi, ba su da labari. Kun gane jama'a? Ba su da labari Shehu ya ce shi ne Allah. Su an ce musu ɗariƙar Tijjaniya banda shan taba, biyayya ga iyaye, menene? Yawan salati ga Annabi, yawan zikiri, istighfari. Kaga jama'a, magana ta gaskiya, da istighfari da salatin Annabi da biyayya ga iyaye da daina shan taba da daina saban Allah, wannan duka addinin Musulunci ne, a cikin Qur'ani da sunna ne. Tijjaniya shine aqidu na kafirci. In kuna neman salatin Annabi, yana addinin Musulunci, yana cikin hadisan manzon Allah, ba a Tijjaniya ba. Idan kuna neman istighfari, yana cikin Qur'ani da hadisi. Wanda yake neman biyayya ga iyaye da sanin darajar iyaye, yana cikin Qur'ani da hadisi. Wanda yake neman daina saban Allah da nisantar zunubi, yana cikin Qur'ani da hadisi. Dan haka menene na Tijjaniya din? Shine a ce Shehu daidai yake da Allah, a bawa shehunnai matsayin Allah, ana bautar su kuma bayan Allah. To wannan kuma har mu mutu da taimakon Allah ba za mu daina faɗakarwa, muna tsoratarwa, muna jan kunnen al'umma game da waɗannan miyagun aƙidu na shirka na kafirci ba. Har mu mutu muna ba da shaida cewa babu alaƙa tsakanin Tijjaniya da addinin Musulunci. Tijjaniya daban, addininmu na Musulunci daban. Sai dai kai baka sani ba, kawai an ma wayo an shigar da kai. To Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa, mu yi haƙuri, nan za mu dasa aya, sai gobe sai mu tashi aya ta nawa? Wa qala allazina la ya'lamuna, za mu tashi goban Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.